Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Duk addu'ar da take yi akan Allah ya sasanta tsakanin family ɗin mijinta ya kawo musu ƙarshen wannan tashin hankali. In ita ce sila, Allah ka sanadiyar da za su rabu, kar wani ciwo ya kama shi sanadiyar tashin hankalin mahaifiyar shi. Roƙon Allah ta yi Allah ya hana ta tankawa Hamna da mahaifiyarta, ko da kuwa hannu ta ɗaga ta mare ta. Ta roƙi Allah ya tsare shi ya kare shi da sharrin masharranta. Saboda ta san ita kan guba ce a jikinta wadda take jajin na jikinta sai ya shiga matsala. Shigowar shi yasa ta shafa da tana hawaye. A gaban sallah ya zauna bayan ya ɗauke alƙur'anin. Numsassun idanuwan shi da suka ƙara komawa ciki tsabar damuwa ya zuba mata yana girgiza kai. Cikin sanyin murya ya ce, kar ki kuma irin wannan addu'a please Sauda. Kanta ta dukar hawaye na ƙara gudu kan kuncinta. Ya ci gaba, idan kika ci gaba komai zai iya faruwa, ki yi addu'a zaman mu lafiya, amma please kar ki yi addu'ar fita a ɗakin aurenki. Insha Allah kin shigo kenan, mutuwa ce kawai za ta raba mu. Kai ta gyaɗa mishi ya sa hannu share mata hawayen fuskarta. Ya ce ke wata rana sai kin nemi hawayen kin rasa idanuwan nan naki. Ya ƙarasa yana lakace mata hanci. Murmushi ta saki tana kawar da kanta, shi ma murmushin ya. Ya ce ki daina damun kanki, idan kika ci gaba ba za mu shirya ba. Don ban shirya yin jinya ba. Sannan ki yi haƙuri da Ummu, ba haka take ba, ban san sanda ta zama haka ba. Ni ma. Sai kuma ya shiru ya kasa karasawa. Saboda muryar shi ta canja, kaɗan ya rage ya saki kuka saboda tsaba abin da Ummu ta yi yau. Bata san lokacin da ta rungume shi ba saboda tsananin tausayin shi da take ji, ta kuma sakar mishi kuka. Tausayi yake bata sosai, a labarin da Zara ta bata sun fi kowa kusanci. Haka ta fi son shi da cikin 'ya'yanta. To me yasa take mishi haka? Bayan ta ya dinga bubbugawa alamar rarrashi. A hankali ya ce me na gama gaya miki yanzu? Shiru ta yi tana goge hawayenta, ta miƙe ta ce na daina. Ya ce yauwa, tashi ki sallah, idan kin yi zaki fito falo zan yi magana da ku. Ta ce to sai ka dawo. Ya miƙe ya fita, ta tayi ta tada sallah. Bayan ta idar ta zuba kayan ido. Yanzu wannan kayan Allah ne kaɗai ya san irin kuɗin da suka kashe wurin yin shi. Gashi zai sake yin wasu. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta miƙe ta fito ba tare da ta cire hijabin kanta ba. Bata samu kowa a falon ba, hakan yasa ta samu kujera ta zauna. Idanuwanta suna kan TV. Wani wa'azi yake da yasa ta mai da hankali, wanda Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum ke wa'azi akan rayuwar auren, yadda mace za ta kula da kanta. Hankalinta ya tafi gaba ɗaya wurin wa'azin, sai gani ta tashar ta canza, ya koma wurin rawa, wato an canza channel. Kallo ɗaya ta mata ta kau da kanta tare da mayar da shi kan yatsun hannunta. Ita ba ta da lokacin tashin hankali ko kaɗan, ba za ta iya ba. Ita kuwa Hamna ta so ta tanka ta yayin da za ta samu ta ci mata mutunci san ranta, amma sai ta ga bata ce mata komai ba. Kwafa ta yi da sallama ya hawo saman, idanuwan shi na sauka kanta, san zuciyar shi baya jin daɗin yanda yake ganin ta. Yau gaba ɗaya yini kuka ta yi shi, dan yayi alkawarin ba zai ƙara barin ta hawayenta ya zuba ba. Tsakin Hamna ya sa ya kauda idanuwan shi ya mayar kanta yana zama kusa da shi. Ta zo ta zauna, ajiyar zuciya sauke ya fara da sallama kan yi musu nasihar zama lafiya. Ya jima yana musu nasiha sai da ya ga mutuniyar shi ta fara hawaye, sannan ya dakata. Kallon Hamna da hankalinta gaba ɗaya yake kan TV, ko jin abin da yake faɗa ma ba ta yi. Ina fatan za ku haɗe kanku ku zauna lafiya. Yayi maganar yana kallon ta. Kallon shi ta yi sannan ta ce, "I, in bata shiga harkata ba kenan ba." Kallon Iban ya ta ɗan yi murmushi ta ce, insha Allah. Allah ya ba mu hakurin zama da juna. Ya ce amin. Sannan magana kwana bibiyu yayi. Sannan batun abinci, kowace ranar girkinta za ta yi girkin gidan gabaki ɗaya safe da rana, kowa zai iya cin abin da ran shi yake so, amma dole abincin dare mu ci gaba ɗaya tare kullum. Ɓata rai Hamna ta yi, ta ya za a ce za ta yi girki da wannan matar tashi, duk da ba ita za ta girka ba, amma ai ita kuku ne yake yi mata. Za ta yi magana ya tare numfashinta da cewa abin da na faɗa babu canji, abin da ne niyya kenan.
Batun kwana ba zan iya dinga bin kowace ɗakin ta ba. Duk wacce ke da girki dole ta dinga kwana ɗaki na. Hamna ta ce amma Hamma kai ma ka san ban iya kwana ɗaki ɗaya da kai. Ba na iya kwana ɗaki ɗaya da kai. Ta za mu fara don zuwan wata? Ya ce dole ne shi ma kuma ba shawara ba na bayar. Haɗe rai ta yi cikin gatse ta ce kenan daren yau kwananta zai ƙare tunda dai bazawara ce ko? Dan kallon Iman ya sai ga ta yi murmushi. Girgiza kai ya ce yes, gobe da yamma za ki karɓa. Wani irin murmushi ta saki sannan ta ce shikenan. Ko akwai wani abun? Girgiza mata kai ta miƙe ta shige ɗakin ta sai lokacin Iman ta yi mata kallon tsaf. Ashe wata shegiyar night gown ce a jikinta da ke bayyana komai na jikinta, ko kunya uwarta bata ji ba, haka ta fito tun daga ɗaki. Allah ya kyauta ta furta tana kawar da kai. Sai suka haɗa ido. Sun koyar da kai ta yi ya miƙe ya nufi ɗakin shi ba tare da ya ce mata komai ba. Cikin sanyin murya ta ce abinci. Tsayawa ya jiyo ta mayar da kanta kan yatsun hannunta ta ce mun yi girki da su Zara yana kan dining. Na ce ko za ka ƙarasa in zuba maka? Murmushi ya ce kirawo Hamna ta same mu a can sai mu ci. Kai ya gida ya nufi dining, ita kuma ta nufi ɗakin zuciyarta na bugawa. Bata san me kuma zai faru ba. Ita kam yau ta ga ta kanta da Samuna. Daga safe zuwa yanzu sun mata abubuwa kala-kala. Tana tsoro kar hakurinta ya kare. Sallama ta yi ya fi sau huɗu ba su amsa ba kuma tana jin surutun su. Shiga ta daga bakin ƙofa ta tsaya ta ce an Hamna, Umma ku fito mu yi dinner. Hirarsu suka ci gaba da yi kuma zagin da suke fa amma ko a jikinsu. Murmushi ta yi kawai ta juya ta fice. Yana zaune yana danne danne a wayar shi kallon ina suke yi mata ta ce suna zuwa. Zuba mishi ta yi ta tura mishi har zoɓon ita ma ta zuba ma kanta tare da zama suka fara ci. Har suka gama ci ba Samuna ba labarin su. Girgiza kai yayi. Hamna ba za ta taɓa jin magana ba. Bai san ya zai yi da ita ba. Ɗakin shi ya shige ba tare da ya bi ta kan Hamnan ba. Bayan ta gama ci ta tattare wurin gabaki ɗaya. Duk inda ya ɓaci ta gyara. Abin da ya dace a mai da shi firiji ma ta kai shi. Ɗaki ta koma ta buɗe shi. Ɗaki ta koma ta buɗe shi. Ta saka kayan bacci masu kauri, riga da wando ne, ta saka hula tare da ƙara fesa turare, ta ɗauki hijabin da ta saka tare da jan tunga ta tsaya. Sai kuma ta fara safa da marwa. Ya za ta yi ta je ɗakin shi? Ita kam ta ga ta ganta. Gashi ba za ta iya fara yi mishi ƙarya ba ko ta taka mishi doka. Shahada ta yi ta fito tare da jan ƙofar ta rufe ta nufi nashi da wayarta a hannu. Ta ji tsaye bakin ƙofa tana sake-sake kafin ta yi shahada ta tura ƙofar da sallama. Tsaye ta hange shi a kan sallaya da ashi ɗin jallabiya, sallah yake shirin tayarwa, da alamu shafa'i da wuturi zai yi. Amsa sallamar yana kallon ta kanta a ƙasa kamar wata barauniya. Ta lallaba ta zauna. Sai yanzu ya tuna da shi ana sayawa amarya kaza. Murmushi ya tare da nufo falon, bai ce mata komai ba ya wuce ya fita. Kallon ɗakin ta hauyi tana mamakin irin kuɗin da aka zuba. Dan komai na ɗakin kana kallo zaka san ba ƙaramin kuɗi aka zuba ba. Ta kai awa ɗaya zaune a wurin sannan ta ji buɗe ƙofa. Kallon ƙofar ce sai kuma suka haɗa ido, da sauri ta dukar da kanta. Lumshe ido yayi ya buɗe sannan ya nufi cikin ɗakin ba tare da ya kalle ta ba ya ce ki yi alwala. Ina da ita, ta furta. Ya ajiye ledojin hannun shi da gefen sallah da ya shimfiɗa ya ce bismillah. Miƙewa ce ta ƙarasa ta tsaya daga bayan shi. Wata sallah ya ɗauko shimfiɗa mata tare da juyawa tare da sallar. Har lumshe ido take yi tsabar yadda ƙira'a shi ke shigarta. Ta yi mata daɗi ba ta sanya daina karatun ma. Raka'a biyu suka yi sallama ya fara kwararo addu'a tana amsawa. Bayan ya shafa ya juyo ya dafa kanta ya mata addu'a da Allah ya tanadarwa amarya ko sabon abu. Ido ya zuba mata bayan ya sauke hannun shi daga goshinta. Tunda ya ɗora hannun shi wurin ta lumshe ido, idanuwanta da lips ɗinta duk sun kumbura sun yi ja. Duk da ba fara ba ce yana iya ganewa. Rawa ta fa saboda yanda ta yi kuka ya gane hakan. Sai da ya gama kwararo mata addu'a, ɗago idon da za ta yi suka haɗa ido, saurin kauda idanuwan da ta yi. Ya ce samo mana plate da cup. Har ta miƙe za ta tafi ya ce zo nan. Komawa ta ta zauna shi kuma ya miƙe ya nufi ƙofa. Yana so ta samu duk wani gata da mace ke samu a rayuwarta. Baya so ta yi missing ɗin komai.
Kowane miji da zai auri matar da yake matuƙar so, a daren da za su yi na farko ba zai iya bari ta yi wani aiki ba. Gashi bai bata gatan ba tunda yau ma yini tai tana aiki. Kicin ya shiga ya ɗauko plate tare da kofi biyu da spoon har da fork. Ya ɗora sa kan tire ya fito. Karo suka ci da Hamna da matuƙar mamaki take kallon shi. A zuciyarta tunani take mai bawan Allah nan zai yi da abubuwan nan. Ba tare da ya tanka ba ya wuce ya yi ɗakin shi inda ya bar ta nan. Ya dawo ya same ta a ƙasa. Shi ma zama ya buɗe ledojin ba tare da ya juya kajin ba, ya ɗora hakan a kan plate. Ya san sun ci abinci ba lalle ne ta ci na kirki ba. Fresh milk ya buɗe ya zuba musu a kofuna, ya sa hannu ya ɗauki fork ya yanko kazar ya kai bakinta. Kallon shi sai da ido ya nuna mata bakinta alamun ta buɗe. Shagwabe fuska ta shi ma shagwabe nashi. Murmushi ta saki shi ma kuwa ya saka mata murmushin ba tare da ya san yayi ba. Kaɗan ta buɗe bakin ya sanya mata fara tauna a hankali. Kallon ta ya dinga yi yana murmushi har ta gama cinye na bakinta. Shi kaɗai ya san manufar kallon da yake mata. Ya bata kusan sau 5 kafin ta kau da kai. Da gira ya ɗage mata alamun ya, ta ce mishi na ƙoshi. Fresh milk ɗin ya ɗauka ya sa mata a baki. Da gayya ya ƙi cirewa sai da ta sha rabin kofin ya ɗan ɗaga. Za ta yi magana a shagwabe ya mayar da kwaf ɗin. Bai cire ba sai da ta shanye ya ajiye yana murmushi. Fakon idon shi ta yi ta zuba mishi harara ƙasa ƙasa tana cewa wannan gayan ya ƙware a mugunta wallahi. Haka kawai a saka mutum shan abu dole, gashi yanzu ciki na kamar zai fashe tsabar ƙoshi. Shi ko sai dariya yake yi ta ƙarasa tana turo baki. Bai ko kalle ta ba sai da ya shanye fresh milk ɗin shi ba tare da yayi loma ko ɗaya ta kazar ba. Ya ce me ma kika gama cewa? Waro ido ta yi ta ce ni? Ya ɗage mata gira ɗaya. Ta kada idanuwanta ta ce ba abin da na ce. Cikin guguni shi ma maida mata abin da ta gama faɗa ɗazu. A ɗari ta miƙe ta sabu tire ɗin ta yi ƙofa a kunyace, ita kam ta shige su. Duk sanda za ta yi magana shi sai ya ji kamar wani maye. Tana buɗe ƙofa suka haɗa ido da Hamna da alamun ta jima jikin ƙofa. Dan ba daga ɓangaren ɗakin ta take ba, ta wurin ɗakin Iman take. Hararar ta sakarwa Iman yayin da ita kuma ta yi mata murmushi. Haushi ne ya zo wa Hamna wuya. A take, wato Hamma yarinyar nan ya ɗauko wa kwanukan cin abinci. Dan bala'i shi da ko kofi bai taɓa cewa ya ɗauko mata ba, ya ɗauko ya kawo mata komai sai dai ya sakar mata ya ce ta yi mishi. Amma wannan munafukan yarinya shine har plate da kofuna da sauran tarkace duk ya ɗaukar mata, sannan kuma har da kaza, saboda son kai ya siyo iya su ita banda ita. Iman na shiga kicin ta fara hawaye sosai, yanzu kuka take yi har zuciyarta abin yi mata zafi ba kaɗan ba. Jikin Umma ta kwan Hamna na shiga, Iman na shigewa kicin, Hamna ta shige wajen Umma ta kwanta a jikinta ta fara kuka. Umma da ke aikin waya da 'yan duniyan ƙawayenta suna faɗa mata wani sabon malamin da suka samu a Nijar. Da sauri ta yi sallama da su ta kama Hamna ta ce lafiya Hamna, me ya faru? Sai kuka ta yi Umma bayanin abin da ya faru yanzu fitarta yabo musu abinci da makalewar da ta yi tana leƙen abin da suke yi. Shiru Umma ta yi, ita karan kanta ta san Hamna ba ta da wuri a zuciya Abdul, duk da bata tabbatar da ko yana son Iman ba ko baya son ta, har gwara da yana ɗan damuwa da damuwar Iman, amma tun da ya gane da gangan tsawon shekarun da yana neman ta da zubar mai da cikin da take yi, shikenan ya tattara ta ya watsar da lamarinta. Tunanin mafitar da za su samu a cikin daren suka fara yi, saboda a wulakancin da Abdul ɗin yake fito musu da shi. Tunani Umma ta shiga yi yanda za su yi su ɓata musu wannan daren. Cikin mintuna kaɗan ta samo mafita. A kunne ta raɗa wa Hamna abin da za ta je ta faɗa mishi, ita kuma ta kwanta tare da jan bargo ta rufe jikinta bayan ta cire kowane abin kwalliya da ke jikinta. Da sauri Hamna ta tashi ta nufi ɗakin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.